بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن سن بسنتهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya nuna mana 4 ga watan Zulqa'da, wata na 11 daga cikin watannin musulunci, hijiriya na Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan 4 shekara ta 2026 miladiya na Annabi Isa alaihi salam, idan har hakan ya inganta. Muna ƙara gode ma Allah da ya haɗa mu a wannan farfajiyar masallaci na Agga Islamic Center, Yola, a jihar Adamawa a Najeriya, don ɗaura karatu akan littafin Ɗariƙus Salihina ila Rabbil Alamin, wanda Sheikh Wahid Abdulsalam Bali ya yi littafi ɗin. A sati da ya gabata, idan yan uwa ba su manta ba, dama littafin yana magana ne akan at-targhib wa tarhib, kwadaitarwa a wajen ayyuka na bauta da kuma tsoratarwa ga mutumin da baya aikin bauta. Sati da ya gabata mun yi magana ne akan malam ya ce alwudu yukaffiru dhunub wa yamhu al-khataya. Alwala yana kankare zunubai, yana shafe kurakurai. Muka karanta wani hadisi mai tsawo wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jero yadda ake alwalan, ya ce duk gaba da mutum ya wanke, Allah maɗaukakin sarki zai kwaranye masa zunubansa da ya aikata na wannan gaba ɗin. Mun tsaya a shafi na 10. Yau za mu ɗaura daga addaharatu nisful iman. Idan aka ce addaharatu nisful iman, mala ya ce tsarki rabin imani ne. Idan kana da imani guda 100, to tsarki kaɗai yana da kaso 50 a ciki. Idan imaninka ya kai 1000 ne, to tsarki yana da kaso ƙwaya 500 a ciki. Kamar yadda ya kafa hujjojinsa da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mala ce rawa Muslim, Imam Muslim ya ruwaito hadisi a cikin littafin shi, an Abi Malik al-Ash'ari, an samo hadisin daga Abi Malik al-Ash'ari, ƙala ya ce, Abi Malik ɗin kenan, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, Annabi ya ce at-tuhuru shatrul iman, tsarki rabin imani ne. Walhamdulillahi tamla'ul mizan, faɗin alhamdulillahi yana cika mizani ranar gobe ƙiyama. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'an, faɗin subhanallah walhamdulillah suna cika mizani su guda biyun nan. Manzo Allah ya ce au tamla'u ma bainas samawati wal ard, ko kwatankwacin yawan ladan mutumin da ya faɗi subhanallahi walhamdulillah Idan da za a tara yawan ladaddakin na faɗan subhanallah walhamdulillahi so take ɗaya tak, manzon Allah ya ce zai iya cika tsakanin sama da ƙasa. Annabi ya ce wassalatu nurun, sallah haske ne, wassadaqatu burhanun, sadaka kuma dalili ne. Wasu malamai kuma suka ce wassadaqatu burhanun, sadaka hujja ne. Wasabru diya'un, haƙuri haske ne. Wal qur'anu hujjatun laka aw alayka, alqur'ani hujja ne a gare ka ko a kanka. Manzo Allah ya ce kullun nasi yaghdu, mafi yawa yawan mutane suna sammakawa. Faba'i'u nafsahu, sai ka samu wani daga cikin mutanen da suka sammaka, sai ka samu wani ya sai da kansa. Wani irin sayarwa? Famu'tikuha, ko ya ‘yanta ta daga shiga wuta, aw mubiquha, ko kuma ya halakar da ita ta shiga wutan jahannama. Kamar yadda za mu koma akan hadisi ɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama, muna magana ne akan ad-daharatu nisful iman, tsarki rabin imani ne. Manzon Allah da kansa ya tabbatar da haka, ya ce at-tuhuru shatrul iman. Malaman hadisi suka ce to ya abun yake? Malamai suka ce idan ka dubi rukunan musulunci guda biyar, babu rukuni da ya fi girma bayan shahada kamar sallah. Ita kuma sallah ba za ta zamanto amshashiya karɓiɓɓiya dole sai alwala ya yi kyau. Wannan zancen wasu kenan. Wasu malamai kuma suka ce ma'anan ad-duhuru shatrul iman, shi tsarkin karan kansa zai ɗauki rabin ibada ne na mutum baki ɗaya. Dama ƙa'ida na yin sallan karan kansa, sallah ba za ta karɓu ba dole sai akwai tsarki. Wasu malaman fiqh suka ce tsarki guda nawa? Tsarki wasu gurabe guda uku. A samu ɗaharatul badan, a samu tsarkin jiki, shi mai sallan jikinsa ya samu ya zamanto yana da tsarki. Sa'annan kuma a samu ɗaharatul libas ko kuma ɗaharatul thawb, ya zamanto mai sallan tufafin da zai yi sallah da shi yana da menene? Tsarki. Sa'annan sai a samu ɗaharatul buq'a ko kuma ɗaharatul makan, a samu tsarkin bigiren da za a yi sallah a kai. To malamai suka ce idan ka ga wannan duka wannan yana onda menene na tsarki. Idan har gwajen ba sun tsarkaka ba totally, ko ka yi sallah ba za a karɓa ba, matuƙa idan akwai ikon yin haka. Wasu malamai kuma suka ce a'a, shi tsarki yana da wani matsayi. Akwai tahara zahiriya, akwai kuma tahara batiniya. Akwai tsarki na zahiri, akwai kuma tsarki na baɗini. Duka sunan shi menene? Tsarki. Me ake nufi da tsarki na zahiri? Shine mutum in ya zo zai yi ibada, yayi tsarkin, yayi alwala ɗin, ya tsarkake wa'annan ababe guda uku da mun ka faɗa. Wannan su ne tsarki na menene? Na zahiri. Tsarki na baɗi ne kuma shine a samu ɗaharatul qalb, zuciyan ta zamanto ta tsarkaka. Wannan idan ka koma wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah yake cewa inna Allah tabaraka wa ta'ala tayyib la yaqbalu illa tayyiba. Allah maɗaukakin sarki mai tsarki ne, baya karɓan ayyuka kuma sai menene? Sai tsarkaka. Shikenan lallai ya tabbata tsarki rabin imani ne, dogaro da wayannan dalilai da muka faɗa. Sannan sai aka sake shigo da wasu zantuttuka. Kar mu manta, dama littafin tun farko muka ce yana magana ne akan at-targhib, duk wani aiki na ibada zai kwadaitar da kai kai. Kaga da aka yi maganar tsarki sai aka kawo maganar menene kuma? Azkar. Manzo Allah ya ce walhamdulillahi tamla'ul mizan.
Tsarki abin nan faɗin alhamdulillah zai cika mizani. Wallahi mizani da gaske ne. Ranar gobe kiyama idan aka ce mizani shine sikeli. Ƙur'ani ya tabbatar mana ranar gobe kiyama za a zo a kwantar da sikeli, za a gwada ayyukan mutane. Shi yasa a wani gwaje Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya. Allah ya ce duk wanda sikelinsa ne ya nauyaya ranar gobe kiyama, to yana cikin rayuwa yarjejjiya, ita ce rayuwar aljanna. Sai Allah ya ce wa amma man khaffat mawazinu, duk wanda kuma sikelinsa yayi soko-soko ya ƙi nauyaya, fa ummuhu hawiya, wuta ita ce makomarsa. To idan kana son ranar gobe kiyama sikelinka ya zamanto yayi nauyi idan aka zo gwada ayyukanka, to yana daga cikin abin da yake nauyaya sikeli faɗin alhamdulillah. Kana zaune, kana tuƙi ne, kana ofis ne, kana kasuwa ne, kana tafiya kan titi ne, kana tafiya a cikin babur, kana tafiya a sawaye, wallahi yana da sauƙi kuma yana nauyaya sikeli. Maganan fa ya fito ne daga bakin da baya ƙarya. Malamai suka ce kuma ba a ce ka dinga faɗa kowa yana ji ba, duk wannan kawo sabbin wasu ababe. Ba a ce kuma ka yi shiru kawai, a'a, in ka yi shiru kawai tunani kake yi. Shi kuma shari'a Allah Maɗaukakin sarki baya aiki da tunani, kuma rashin aiki da tunani ɗin alkhairi ne a wajenmu. Don da za a dinga aiki da tunani, ai ina ga da abun da ya ɓaci da yawa. Ai me ake so? Labban su dinga motsawa, ko da mafurtan sautin zai dinga fita, kai kawai ka jiyar da kanka. Amma ko da zai iya yiwuwa kana jiyarwa kanka ɗin sai wani ɗan sauti ya iya fita a wani lokaci, wannan malamai suka ce babu laifi. Amma kana tafiya kan titi kana ta cewa alhamdulillah, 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 malamai suka ce ba haka ake yi ba. Manzo Allah ya sake cewa wa subhanallahi walhamdulillah, faɗin subhanallah walhamdulillah, annabi ya ce kun ga waɗannan kalmomi guda biyu suna cika mizani. Wani hadisi manzon Allah ya ce kalmomi ne guda biyu waɗanda suke da sauƙi, suna da sauƙin faɗa a gwajen harshe, amma kuma suna nauyaya sikeli. Sahabbai sai suka ce wa manzon Allah wasu kalmomi ne. A wancan ruwayan sai manzon Allah ya ce musu subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. A wannan ruwayan kuma annabi ya ce subhanallah walhamdulillah. Manzon Allah dama shi gwani ne gagara misali. Sai annabi ya sake fitar da abun filla filla. Ka dubi yawan ladar da ke ɗin. Annabi ya ce au tamla'u ma baina samawati wal ard. Manzon Allah ya ce da za a ɗauko yawan ladaddaki a wajen faɗin alhamdulillah ko kuma wajen faɗin subhanallah walhamdulillah so ɗaya tak, inda za a taro yawan ladaddakin, manzo Allah ya ce za su cika tsakanin sama da ƙasa. Wannan so ɗaya fa in ka faɗa, ba fa saman garinku ba, samman duniya duka baki ɗaya, ba saman jihanku ko kuma saman ƙasanku ba. Allah akwai wanda ya san adadin yawan sammai da suke duniya ɗin ne? Ba wanda ya sani, sai dai kawai a dinga shashi faɗi da kwatance-kwatance. To fa faɗin subhanallah walhamdulillah, yawan ladaddakin da za a bayyana su, a kawo su, a tara su a cure, za su cika tsakanin sammai da ƙasai. In ji waye? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya sake cewa wassalatu nurun, sallah haske ne. Wani hadisi mun karanta hadisin ina ji sati da ya gabata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbansa yana buri ya ga ‘yan uwansa da suke zuwa daga baya ranar gobe kiyama. Sai sahabbai suka ce ya kai manzon Allah, mu ba ‘yan uwanka ba ne? Annabi ya ce a'a, ai ku sahabbai na ne ai.
Manzo Allah ya ce a'a, ina nufin sahabbaina da za ‘yan uwana da za su zo bayan ku. Sai manzon ai sai sahabbai suka ce wa annabi, ya za ka yi ka gane su kai da baka yi rayuwa da su ba? Annabi ya ce zan gane su ne da gabansu suna haskawa, saboda me sa? Alamu na gurbin alwalansu. Don me sa ake yin alwala? Don a yi sallah. Wasu malamai kuma suka ce wassalatu nurun, ya tabbata a hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam akwai siraɗi ranar gobe kiyama. Akwai hadisin yana cikin Muwatta Malik. Annabi da ya tashi siffanta siraɗi, manzo Allah ya ce manan siraɗi wata gada ce wanda aka gindaya ta akan wutan jahannama. Annabi ya ce siraɗin tana da duhu sosai, ya fi duhu duhu. Sa'an nan kuma gadon siraɗi tsiriri ne, ya fi tsirin gashin ido tsirantaka. Sa'an nan kuma yana da yauƙi, ya fi dargaza yauƙi. Sa'an nan kuma siraɗi yana da kaifi, ya fi takobi kaifi. Duk wanda zai shiga aljanna kuma sai ya gilma ta kai. Malamai suka ce salloli da kake yi za su haskaka maka menene wannan kan gadon siraɗi, shi yasa aka ce wassalatu nurun. Wasu kuma suka ce a'a, ka dubi kabari. Dama annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kabari ɗaya ne daga cikin biyu, ko ya zamanto dausayi daga cikin dausayin aljanna, ko kuma ya zamanto wani rami ne daga cikin ramukan wuta, yana da duhu. To idan kana son kabarinka ya haskaka, malamai suka ce wassalatu nurun, sallah zai haskaka maka kabarinka. Manzo Allah ya ce was-sadaqatu burhanun, sadaka zai zamanto hujja ko dalili. Kaga wannan duka menene? Kwadaitarwa. Don akan haka ya tsara littafin nasa. Zamanto kana yin sadaka. Ittaqun nara walau bi shaqqi tamrin, ka nemi tsari daga shigan wutan jahannama ko da da tsagin ɗan dabino da za ka ɗauka ka ba da sadaka. Manzo Allah ya ce was-sabru diya'un, haka shi ma haƙuri haske ne. Wallahi haƙuri siffan annabawa ne. Duk annabi da aka tura babu annabi da bai da haƙuri. Idan ka dubi rayuwa ɗin ma karau kacaf nasa duka, Allah ya turo ka ne don ya ga haƙurinka. Huwa alladhi khalaqal mauta wal hayata, sai Allah ya ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa. Amma dan adam ma ya tsakanin su yake, in yayi rayuwan sai yayi rayuwan menene? Mutuwa. Sai Allah ya ce yayi haka ne don ya jarrabe ku, ya ga haƙurin ku, ya ga waye zai zama mai haƙuri. Haƙuri shi zai sa ayyukan su zamanto masu kyau ɗin. Ka yi haƙuri akan ibada, ka yi haƙuri akan mu'amala, ka yi haƙuri akan rayuwa. Rayuwar taka ta nan ma sai ta yi haske, haka ta can ma sai ta zamanto ta yi haske. Manzo Allah ya sake cewa wal qur'anu hujjatul laka aw alayka. Qur'ani hujja ne a gare ka ko kuma a kanka. Manzo Allah yana faɗin haka, sahabbai suka ce wasu mutane ne wanda Qur'ani zai zama hujja a gare su, wasu mutane ne kuma wanda Qur'ani zai zama hujja a kansu. Annabi ya ce ƙwarai kuwa, ranar gobe kiyama akwai wasu mutane ƙur'ani zai zama hujja a gare su. Wayanda ƙur'ani zai zama hujja a gare su su ne wayanda aka karanta musu ayoyin, ko su suka karanta ayoyin, aka fassara musu ayoyin, ko kuma su suka karanta ayoyin suka fassara. Bayan sun an fassara ko sun fassara, suka faɗaka, suka tasirantu da wannan fassaran, suka yi aiki da abin da ayoyin suke faɗa. Manzo Allah ya ce wayan ga ayoyi za su tsaya ranar gobe kiyama a gaban Allah, su ce ya Allah, an karanta masa mu, ya ji kuma ya faɗaka, ya yi aiki da abin da aka karanta. Ya Allah, muna roƙo ka ba mu cetonsa mu kai shi aljanna. Manzo Allah ya ce sai a ba wa ayoyin ceton wannan bawan sai su kai shi aljanna. Annabi ya ce to wannan su ne wanda Qur'ani ya zama hujja a gare su.
Sahabbai suka ce wasu mutane ne wanda Ƙur'ani zai zama hujja a kansu? Annabi ya ce su ne duk mutanen da ake karanta musu Alƙur'ani, amma ayoyin ba su yi tasiri a gujinsu ba. Annabi ya ce ayoyin za su zo su tsaya a gaban Allah, su ce Allah, an karanta masa mu, amma bai faɗaka ba, bai yi aiki da abun da aka gaya masa ba, ya Allah ka kai shi wuta. Manzo Allah ya ce Allah sai ya ce wa mala'iku ku kai shi wuta. Annabi ce wa'annan su ne wanda Qur'ani ya zama hujja a kansu. Allah ya kare mu. Shikenan wannan kwadaitarwa ne akan aiki da menene? Da ayoyin Allah madaukakin sarki. Idan aka ce maka Allah ya ce ai kaza ai kaza, ka je ka yi, to shine ayoyin sai su zama hujja a gare ka. Amma idan ka kuskura ka ce an karanta maka ayoyin ka ce ka ji amma kuma ka saba, to ranar gobe kiyama za ka shiga cikin wanda ayoyin za su zama hujja a kansu. Allah ya kare. Sai manzo Allah ya ce kullun nasu yaghdu, mafi yawa yawan mutane. An ɗauko kalma ta yaghdu saboda da lokaci idan safiya ta yi, lokacin ne ɗan adam yake kintse-kintsen tafiya neman abincinsa. To sai aka yi kalma da faba'i'u nafsahu. Kowane mutum idan gari ya waye shi ke zaɓen makansa in ma alkhairi in ma sharri. Kuma haka annabi ya faɗa. Wani za ka ga daga zaran gari ya waye ƙoƙarinsa kawai shine dinga fasikanci, ya dinga ta'addanci, ya dinga saɓa ma Allah. To wannan shine wanda ya sai da ransa ya halakar da rai ɗin, in ji manzon Allah. Annabi ya ce wasu kuma abin burgewa, su kuma ƙoƙari suke su ‘yanta ransu ɗin daga shiga wutan jahannama. In ka zauna kana gani kawai, in kana analysis na mutane, ba ma sai annabi ya faɗa ba, duk mutumin da sabon Allah ne aikinsa, ai halakar da ran yake yi. Duk mutumin da kuma ƙoƙari yake yi wajen kare abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce kar ya ƙetara, ƙoƙari yake yi a wajen bin umarnin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya yi, wallahi yana ƙoƙarin ‘yanta kan ne daga shiga wutan jahannama ya kai ta aljanna. To kaga kenan a shi kuma wannan targhibin me yake yi? Wallahi ka zamanto koyaushe ka dinga ‘yanta ranka daga shiga wutan jahannama, ka yi ƙoƙari ka dinga tilasta ma rai ɗin ta dinga aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da shi. Allah ka mana arzikin haka ɗin. Sai nukɗa ta gaba. Malai ce isbaghul wudu'i yarfa'u darajataka ko darajatuka fil janna. Kyautata alwala zai ɗaga darajanka a cikin aljanna. Bayan fa ka shiga aljanna, kowa ya shiga aljanna, to waɗanda suke kyautata alwala su suna da wani daraja na musamman a cikin aljanna. Rawa Muslim, Imam Muslim ya ruwaito hadisi. An Abi Huraira, ta an samu hadisin daga Aba Huraira, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ƙala, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, ala adullukum, shin bazan gwada muku ba, shin bazan nuna muku ba, ala ma yamhu Allah bihi al-khataya, ayyukan da za ku yi Allah Maɗaukakin sarki ya goge muku kurakuranku, wa yarfa'u bihi darajat, sannan Allah ya ɗaga darajojinku da wayannan ayyuka ɗin. Manzon Allah yake gaya wa sahabbai, da ya gaya musu haka, qalu bala ya Rasulallah, sai suka ce ƙwarai kuwa, gwada mana ya manzon Allah. Ƙala, sai annabi ya ce, isbaghul wudu'i alal makarihi, shine mutum ya dinga kyautata alwalansa lokacin da ɗan adam yake baya son alwala. Kyautata alwala lokacin da ba a son alwala zai shafe zunubai, zai ɗaga darajar mutum. Wani lokaci ne ba a son yin alwala? Irin lokacin sanyi. Kar ka zo ka ce za ka yi shafel, ka wanke ko ina yanda ake wankewa. Annabi ya ce wannan aikin zai ɗaga darajanka. A lokacin ne kuma shi kuma shaidan zai zo sai ya dinga ƙara sa maka jin sanyi ɗin. Yanzu wayanda suke rayuwan arewa, wallahi duk sanyi da ake yana, in suka zo sai ce ai nan ba a sanyi. To.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kyautata alwala alal makari akan lokacin da aka ƙi zai daga menene darajanka, zai shafe kuma menene kurakuranka. Manzo Allah ya ce wa kathratul khuta ila al masajidi, da kuma yawan taki zuwa masallaci, yawan takawa zuwa masallaci. Duka shedan yana iya hana mutum lokacin da ake menene sanyi. Manzo Allah ya ce wantizaru salati ba'da salati, da kuma jiran sallah, jiran wata sallah bayan sallah, kamar yanzu kenan. Shi ma zai daga darajanka, zai shafe zunubanka. Sai annabi ya ce fadhalikumur ribatu, fadhalikumur ribat. Ce wanda yake da wannan ɗabi'u, wa'annan su ne arribat, masu wa'annan ɗabi'u. Me arribat? Wa'annan kwatankwacin ladansu yana daidai da mutanen da suke tsayawa su kare ganuwan garin musulmai, su hana masu afkawa musulmai su je su afka masu su kashe su. Zamanin manzon Allah akwai arriba, akwai arrabitun ko arrabit. Annabi ya ce wannan su ne wanda suka samu rabo, ladansu ya kai matakin mutanen da suke kare rayukan musulmai. Hadisi ya tabbata lokacin da ake sanyi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da zaran idan sallar asuba ta karatu, Iblis shedan sai ya zo sai ya ɗaure mutum, ya masa tamƙa guda uku, ya masa ƙulli guda uku a jikinsa duka. Idan mutum yana kwance yana bacci, har ma idan lokaci ya karato, annabi ya ce sai shaidan sai ya zo ya dinga ce maka irqut irqut ko urqut urqut wal lailu tawil, kai bacci kai bacci. Ma'anan urqut shine kamar da yadda uwa take rarrashin ɗanta yi bacci. Wasu malamai suka ce har ma hura ka zai dinga yi saboda kar ka tashi, sai ka ji sanyi ya kama ka. Manzo Allah ya ce da zaran idan mutum ya farka, don lokacin za ka ji za ka ga saura minti 10 ko 5, sai ka ci ai da ɗan saura kaɗan, ai bari dai in jira sai an yi assalatu. Sheɗan ne. Zaran sai ka kwanta sai ta rarrashinka, sai ka ga kawai ka fanke fankan da bacci, sai ka farka ya ce ai sallan asuba fa. Manzo Allah ya ce da zaran kana farkawa, maganin shi shine idan ka ce la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce sai a kunce ɗauri ɗaya. A wani ruwaya, idan ka tashi in ka je ka yi tsarki, ka je ka yi ɗahara, ka yi tsarki, ka taɓa ruwa, sai a kunce ɗauri na biyu. Da zaran ka zo in ka yi alwala kuma, to sai a kunce ɗauri na uku ɗin. To kaga kenan kyautata alwala zai sa maka yaƙi waye sheɗan, kuma zai ɗaga menene darajanka. Sa'annan kuma haka yawan takawa zuwa masallaci. Da yawa za ka ga wani in ana sanyi sai ka ga ya ce wai shi ba zai iya zuwa masallaci ba. Amma kuma fa idan tafiya ta kama shi, musamman ma a ce za a kawo jirgin sama ɗin ƙarfe 4 jirgin saman za ta zo ta ɗauke shi, shi kuma dama alfarma ce bai da yadda zai je ya hau jirgi ɗin, wallahi ko ƙarfe 1 ne zai tashi ya ji, ba zai ji wannan sanyin ba. To shi samu dinga dagewa lokacin da ake sanyi mu taka mu je masallaci. Mun ga gashi damuna na zuwa ko sai a ruwan sama a ɗauke. Daga wani har yana kafa maka wasu hujjoji, ce maka ai an ce hanyar bai da kyau kaza kaza. To ina ne hanya mara kyau a nan yanzu? Ko ina kana gani titi ne a shimfiɗe. Allah ka sa mu dinga yi. To shi kenan yana daga cikin abin da za mu tsinkaya a wannan nuƙɗa. Kyautata alwala yana ƙada ɗaga darajanka. Wasu malamai suka ce fa bayan an shiga aljanna ɗin ne, bayan kowa ya shiga aljanna, Sai Allah ya sa mala'iku sai su tsame wasu. Wasu suka ce a'a, ba ma mala'iku ba ne, ikon Allah ne kawai. Masu kyautata alwala sai a tsamar da su, sai a sake kai su wani gida mai daraja na musamman na daban a aljanna. Allah ka samu dinga yi. Sai nukɗa ta gaba. Mala ya ce al-muhafazatu ala al-wudu'i dalilun ala quwwati al-iman. Duk mutumin da yake kiyaye alwala, wallahi dalili ne da zai sa ya samu ƙarfin imani. Don hadisi ya tabbata, manzo Allah ya ce imani na ƙaruwa yana raguwa. Al-imanu yazidu wa yanqus, yazidu bi a'malil hasana wa yanqusu bi naqsil a'malil hasana. Ƙarfin imani na ƙaruwa kuma yana raguwa. Yana ƙaruwa ne da ƙaruwan kyawawan ayyuka. Ƙarfin imani na raguwa ne da toye kyawawan ayyuka. To kiyaye alwala zai sa dalili ne da imaninka zai zamanto yana da ƙarfi. Kamar yadda rawahib Ibn Majah ya ruwaito hadisi, wa sahahahu al-Albani, Imam al-Albani ya inganta hadisin din. An Thawbana, an samo hadisin daga Thawban, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, annabi ya ce istaqimu, ku daidaita, ku doge akan addinin musulunci, ku samu istiqama. Idan kuka daidaita, tuflihu, za ku rabauta. Sai manzon Allah ya ce wa khairu a'malikum as-salatu, mafi alkhairin ayyukanku daga cikin ayyukanku na ibada shine menene? Sallah. Annabi ya ce walan yuhafiza ala alwudu'i illa mu'minun, ba kuma fa ba za a taɓa samun mai kiyaye alwala ba. Kun ga sai annabi ya kawo harafi na lan, harfun ne abadiyya, har abada ba mutumin da zai iya kiyaye alwala sai waye? Sai mumini. Walan yuhafiza ala alwudu'i illa mu'min, ba mai kiyaye alwala sai wa? Sai mumini. Ku duba annabi da ya ce khairul a'mal as-sala, tunda dama sallah ba ta yi wa sai da menene? Sai da alwala. Sai annabi ya ce ba mai kiyaye alwala kuma sai wa? Sai mumini. Ashe wallahi kenan yawan ta yin alwala yana ƙara menene? Imani. Abu kuma in yana yawa, in dai mai kyau ne, zai ƙara menene? Ƙarfi. Ai ko kuɗi ne, da kaɗan da kaɗan kana tara kuɗin, ko suna zuwa kaɗan kaɗan sai su yi yawa, sai ka zama hamshakin mai ƙarfin mai kuɗi. To wallahi alwala yana ƙara ƙarfin menene? Imani. Dogaro da wannan hadisin, manzo Allah ya ce ba mai kiyaye alwala sai waye? Sai mumini. Allah ka sa mu dinga yin alwala akai akai. Amma ba laifi ba ne dan kayi alwala ɗaya daga sallan asuba kai sallan isha da shi. Alam fiku suka ce ba laifi ba ne, amma sai dai wanda ya sabunta ya fi ka samun falala. Manzo Allah yana sabunta alwalarsa duk sallah in ya zo, annabi zaka ga ya je alwala, ba wai kuma alwalan ta warware ba. Amma kuma don ka ce za ka yi alwala guda ɗaya, a wajen malaman usulu babu laifi ka yi ta sallah da alwalanka guda ɗaya, matuƙa alwalan idan bai warware ba. Ashe kenan ba mai kiyaye yin alwala sai waye? Sai mumini. Sai nukɗa ta gaba. Wannan malam ya gama magana akan abin da ya shafi alwala. To sai wani aikin ibada kuma da wadda shi sa wallahi musulunci ya yi, don manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai bar komai na addini da kwaɗaitar da al'umma ayyuka na ladaddaki da za su yi don su samu rahamar Allah ba. Wallahi sai da annabi ya cike su kaf kafin aka saukar da ayan da al-yawma akmaltu lakum dinukum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditukum al-islam dina. Sai da annabi ya koya mana komai filla filla. Wannan nukɗa ta gaba za ta yi magana ne akan fadlus siwak, Falalan yin aswaki. Falalan yin aswaki. Malai ce isti'malu siwak yarda anka rabbuka. Aiki da aswaki zai sa Ubangijinka ya yadda da kai. Yawan aiki da aswaki yana daga cikin dalilin da idan kana son Allah ya yadda da kai, ka dinga yawan ta menene? Aswaki. Malamai sun yi ta maganganu da yawa. Shin aswaki wanda muke da shi ake yawo da shi nan shine aswakin, ko kuma wanda ake kawowa na ɗan wannan na cikin ɗan leda asalin asuwakin shi kaɗai ne zai taƙaita akan wannan? Malamai suka ce kowanne zai yi. Dogaro da dalilai, Allah ba zai ɗora marai abin da ba za ta iya ba. Kuma shi ibada kowa yana yi ne gwargwadon iyawarsa. Idan kana da dalilin yadda za ka siyo mai tsadan asalin asuwakin irin yadda wasu suke siyowa, shi kenan. Wanda kuma ake yawo da shi, shi ma za a baka ladan. Dogaro da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, dama idan aka ce sunna shine ɗayan uku ne. Annabi ya yi, ya ce a yi, ko an yi a gaban shi. Ko da ya yi da abu ba irin abun da ya yi da shi ɗin babu shi yanzu ba, in dai ka kwatanta ka yi, to ka samu wannan ladan. To istimalu siwak, aiki da aswaki, yarda anka rabbak, zai sa Ubangijinka yadda da kai. Ba ce kuma ka je ka ɗauko almajun wal furashat, makilin da brush ba, ba shi ake nufi ba. Wannan dai sanda ɗin da ake sakawa a goga a baki. Rawan Nasa'i, Imamun Nasa'i ya ruwaito hadisi, wa sahahahu al-Albani, Imamun Albani ya inganta wannan hadisi ɗin. An Aishata, an jiyo hadisin daga Nana Aisha matar manzon Allah. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallama, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, annahu qala, manzon Allah ya ce: As-siwaku matharatun lil fami mardatun lirabbi. Annabi ya ce aswaki yana tsarkake baki, sa'annan shi kuma aswaki abu ne yardajje daga Ubangiji. Allah ya yarda da aswaki, ya yarda da mai yin aswaki. Malamai suka ce matharatun lil fammi zai zamanto tahara dakhiliya da kharijiya din duka. Yin aswaki yana tsaftace baki na zahiri, yaushin baki da hamamin baki yana iya tsaftace shi da gaske ne. Kuma sa'an nan yana tsaftace, yana kankare kurakuran da aka yi a baki. Kuma Allah ya yarda da aswaki. Allah, sahabban manzon Allah suna yin aswaki, manzon Allah ma yana yin aswaki, kamar yadda za mu ji a hadisi a gaba. Shi kenan, idan kana son Allah ya yarda da kai, in ji na Aisha, manzon Allah ya ce shi aswaki yana tsarkake baki daga zunuban da baki ya faɗa, yana tsarkake baki daga dattin baki. Sa'annan kuma abu ne yarjejje a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To wasu lokuta ne ake so a yi aswaki a musulunci? Malamai suka ce auqatun istihbabu siwak, akwai wani lokacin da aka mustahabbanta, akwai lokutan da aka fi so, ake son bawa ya dinga yin aswaki ɗin. Kar ku manta, shi addinin musulunci wallahi addini ne na karatu. Dogaro da maganan Imamul Akhdari, ya yi wannan maganan ne ƙarƙashin wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ƙarƙashin ta'rifuni qabla an ta'budun fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Dama sababin zuwanka duniya don kai menene? Bauta. Kuma Allah ya ce ku sanni kafin ku bauta mini. Idan har ba ku sanni ba, ya za ku yi ku bauta mini? Babu.
Kuma shi musulmi duk rayuwarsa bautan Allah ne. Don shi idan dai mutum cikakken musulmi mumini, wallahi rayuwarsa duka bautan Allah ne. Allah da kansa ya faɗi haka: ya ayyuhal ladhina amanu udkhulu fi silmi kafa. Ya wa'anda suka yi imani, ku shiga cikin musulunci ka cokaf naku. Ibnu Abbas ne yake cewa ma'anan udkhulu fi silmi kafa, dukkan rayuwanka ya zamanto musulunci ne, bautan Allah ne. Imamul Akhdari a ƙarƙashin wannan sai ya ce wala yahillu li muslimin an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Bai halatta ga musulmi ya aikata kowane aiki, imma aikin bauta ne, imma aikin mu'amala ne, har sai ya san menene hukuncin Allah a ciki. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo magana asuwaki. Malamai sai suka zauna, sai suka fitar, sai suka ce ai ko wasu lokuta ma da musulunci yake son ayi asuwaki din. Lokaci na farko wanda a mustahabbi ne, ba fa wajibi ba. Idan aka ce mustahabbi shine abin so, in ka aikata za ka samu falala, amma kuma don baka yi a lokacin ba kuma ba za a baka zunubi ba. Mafhum? Sai dai a wajen ƙa'ida malaman usulu, duk mutumin da yake rena ai wannan mustahabbi ne, a kwana tashi zai bar sunna. Duk mai barin sunna kuma a kwana tashi zai bar menene? Farilla. Barin farilla kuma zunubi ne. To lokacin da aka mustahabbanta na yin asuwaki, malamai suka ce indal wudu'i, yayin yin alwala. Yayin alwala. To shin za ka yi asuwakin kafin ka fara alwala ne, ko kuma za ka yi asuwakin kana cikin alwala ne, ko kuma bayan ka'idar da alwala ne za ka yi asuwakin? Makaranta wannan hadisin. Rawa Ahmad wa sahahahu al-Albani. Imam Ahmad ya ruwaito hadisi a cikin musnadinsa. Imam al-Albani ya ce hadisin ingantacce ne. An Abi Hurairata, an samu hadisin daga Aba Huraira. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال أنه قال, للي منزون الله tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, annabi ya ce laula an ashqa ala ummati, annabi ya ce da ba don kan na tsananta wa al'ummata ba, la'amartuhum bisiwaki inda kulli wudu'in, da zan dinga umurtansu da yin aswaki a lokacin da duk za su yi alwala. Malamai suka ce to ya manzon Allah yake yin aswaki? Annabi da ya zo kuskuren baki, wannan shine zance da ya fi ƙarfi a wurin alwala nake magana. Idan ya sa ruwa ya furzar da ruwan sai ya goge aswakin, sai ya sake furzarwa na biyu ya goge, ya sake furzarwa na uku ya goge. Manzo Allah ya ce da ba don kan na tsananta ma al'ummata ba, wallahi da zan dinga umurtansu duk lokacin da suka zo alwala in za su yi kuskuren baki sai sun yi menene? Asuwaki. Shikenan mustahabbi ne kai asuwaki lokacin menene? Alwala. Me matsayinsa muka ce mustahabbi? Idan aka ce mustahabbi shine abin so, idan ka aikata za a baka menene? Lada da falala. In baka aikata ba kuma ba za a baka zunubi ba. Wajen da aka mustahabbanta ake so yin asuwaki inda salati, yayin sallah. Fi sahihaini, hadisi ya zo a cikin littafin Imam al-Bukhari da Muslim. An Abi Huraira, daga Aba Huraira radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, lalle manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, annabi ya ce laula an ashqa ala ummati, da ba don kan na tsananta ma al'ummata ba, au ala nasi, ko kuma da ba don kan na tsananta wa mutane ba, la'amartuhum bisiwaki ma'a kulli salatin, da zan dinga umurtansu da yin asuwaki a duk lokacin da za su yi sallah. A wani lokaci manzo Allah da zaran idan aka zo, wasu malamai suka ce annabi yana yin asuwakin ne kafin a yi iqama, wasu kuma suka ce a yana yin ne bayan iqama. Amma zance mafi inganci, da zaran idan ya zo ya tsaya din sai ya menene? Sai ya dan goggoga, ya dan goggoga kaɗan sai ya mayar. Annabi ya ce da ba don kan na tsanantawa mutane ba, da zan ce duk lokacin da za a tsaye da sallah su yi menene? Asuwaki.
Shikenan mustahabbi ne yin aswaki lokacin menene? Yin sallah. Akwai lada sosai. Lokaci na uku da aka mustahabbanta a yi aswaki, inda intibahi minan naumi, lokacin farkawa daga bacci. Fi sahihaini, wannan hadisin shi ma ya zo a cikin littafin Imam al-Bukhari da Muslim. An Hudhaifata, an samu hadisin daga Hudhaifa. Qala, Huzaifa din ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya kasance, idza qama liyatahajjada, idan annabi ya tashi zai yi sallan tahajjud da daddare, in ji Hudhaifa, manzon Allah ya shusu fahu bisiwaki, annabi yana goggoga bakinsa da menene? Da aswaki. Idan fa annabi ya tashi zai yi qiyamul laili, wallahi yana daga cikin sunnarsa, yana farkawa kafin ma ya je ya yi alwala ɗin, in ya farka daga shimfiɗarsa zai ɗauki asuwaki sai ya goggoga a bakinsa, ya je wajen alwalan kuma ya sake goggoga asuwakin, ya zo gujin sallah kuma ya sake goggoga asuwaki ɗin. Bimana ya shusu fahu, bimana yastaku bil siwaki, yana gugguga bakinsa da menene? Da asuwaki, idan ya farka daga ina? Daga bacci. Gwaje na uku inda aka mustahabbanta wajen yin asuwaki, inda tilawatil Qur'an, yayin karatun Alqur'ani. Idan ka zo za ka yi karatun Alqur'ani ka goggoga asuwaki. Rawal Baihaqi, Imam al-Baihaqi ya ruwaito hadisi fi Shi'ib, a cikin wani littafinsa da ake ce da shi ash-Shi'ib, wa sahahahu al-Albani, Imam al-Albani ya inganta hadisin. An Ali, an samu hadisin daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Qala, Sayyidina Ali din ya ce, amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bis-siwaki. Sayyidina Ali ya ce manzon Allah ya umurce mu da yin aswaki. Wa qala, annabin ya ce, innal abda idza qama yusalli, idan bawa ya tashi zai yi sallah. Muna magana ne mustahabbi ne a dinga yin aswaki inda tilawatil Qur'an, yayin karatun Alqur'ani. Sayyidina Ali ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama yana umurtan mu da yin aswaki. Da ya umurce mu mu yi aswaki, sai annabi ya ce iza qama al abdu, ko kuma innal abda idza qama yusalli, lallai idan bawa ya tashi zai yi sallah, atahul malaku, mala'ika yana zuwa mishi, faqama khalfahu, mala'ikan sai ya tsaya a bayan bawa din, yastami'u alqur'ana, mala'ikan ya tsaya a bayan shi yana jin karatun Alqur'ani, yana sauraron Alqur'ani. Wa yadnu, da zai dan tsaya a dan tazara kaɗan. Da zaran bawan yana karatun Alƙur'ani yana yin sallah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mala'ikan sai ya dinga matsowa, wa yadnu, yana ta matso wannan bawa ɗin. Annabi ya ce fala ya zalu, mala'ikan ba zai gushe ba, yastami'u wa yadnu, yana sauraron Alƙur'ani, yana ƙara kusantan wannan bawa ɗin. Manzo Allah ya ce wa yadanu, yana dai ta kusantansa, hatta yad'u fahu ala fihi, kai har akai matsayin da mala'ikan tsaban kusantan bawan da yake yi, har ma mala'ikan ya ɗauki bakin shi ya sanya a cikin bakin bawa ɗin. Annabi ya ce fala ya ƙara'u aya, bawa ba zai karanta ko da aya ɗaya ba, illa kanar fi jawfil mala'ika, har sai wannan ayan ɗin ya karanta ta a cikin cikin mala'ika. Ashe kenan idan ka tashi za ka yi sallah, tun da dama a sallah mai ake karantawa? Ƙur'ani. Wanda zara idan ka tashi kana yin sallah, idan ka fara karatun Alƙur'ani, Manzo Allah ya ce mala'ika zai zo ya tsaya a bayanka, ko sallah ta bayyanawa ko ta asirtawa. Me yake sauraro? Yastami'ul Qur'an. To yana jin karatunka yana ƙara matsoka. Annabi ya ce tsaban kusancin har za a kai matsayin da har ma bakin mala'ikan zai shiga cikin bakinka. Ba wata aya da za ka karanta ba ta shiga cikin mala'ikan ba. Idan ta shiga cikin mala'ikan, mai zai roƙa maka? Wasu hadisai suka ce sai mala'ikan in ka karanta aya ɗaya sai ce, ya Allah ka gafarta wannan bawan, saboda ya karanta Alƙur'ani kuma ya tsabtace bakinsa da asuwaki, Ƙur'ani kuma ya ƙara tsabtace bakinsa. Nukɗa ta gaba inda aka mustahabbanta yin asuwaki, inda dukhulil manzil, yayin shiga gida. Rawa Muslim, Imam Muslim ya ruwaito hadisi عن المقدام بن شريح, an samu hadisin daga Miqdam dan Shuraih, an abihi, daga baban shi, qala, ya ce, sa'altu Aishata, Miqdam, baban Miqdam ya ce na tambayi Aisha, qultu bi ayyi shay'in kana yabda'u an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama idza dakhala baytahu. Na ce wa Nana Aisha, manzon Allah in ya shiga gidansa me yake fara yi? Nana Aisha sai ta ce idza dakhala baitahu, qalat, Nana Aisha ta ce bisiwaki. Me yake fara yi? Aswaki. Annabi yana shiga gidansa, sunnansa me yake fara yi? Aswaki. Kafin ma, wasu malamai suka ce sai ma yayi aswakin yake sallama. Wasu kuma suka ce a'a, matan suna ganin sa tunda sallama ita ce ta farko, in yi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu suna amsawa, sai ya goggoge bakinsa da aswaki. Ashe kenan sunna ne in zaka shiga gidanka kai menene? Aswaki. Wani aka masa magana sai ya ce tab gidana ne fa ko? Wallahi manzon Allah haka yake yi. Kuma shi annabi ya fi ka sanin gida gidanka ne. Annabi shi ya fi cancanta ma da a ce gidan gidansa ne. Nukɗa ta gaba inda aka mustahabbanta yin aswaki, inda taghyiri ra'ihatil fam, lokacin da iskan baki ya canja. Da zarar in ka ji wani iskan bakinka ya fara wani yaushi yaushi, wani hamami hamami, mustahabbi ne kai aswaki. Rawan Nasa'i, Imamun Nasa'i ya ruwaito hadisi, wa sahahahu al-Albani, Imamun Albani ya inganta hadisi din. An Aisha ta, an samo hadisin daga Nana Aisha, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce, as-siwaku matharatun lil fami, aswaki yana tsarkake baki, mardatun lirrabbi, kuma yabin yarda ne ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shi kenan ‘yan uwa masu albarka, duka abin da aka faɗan nan mustahabbi ne wajen yin asuwaki wa'annan gwajaje. Wasu malamai suka ce ko da ba a saka wannan ba, ka kawai kana tafiya ma sai ka ɗauki asuwaki kai, wallahi akwai lada, don Allah zai baka lada kuma zai tsarkake maka bakinka. To shi yasa mu dage mu dinga yi aiki da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama don mu samu tsira gobe kiyama. Duk mumini tun lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da sabiqu ila sari'u ila maghfiratin min rabbikum, Allah ya ce ku yi riki zuwa ga neman gafaran Ubangijinku. Wallahi sahabban manzon Allah da aka saukar da wannan ayan, duk abin da annabi ya ce a yi ko Ƙur'ani ya ce a yi, in ji Sa'idu bin Musayyib ya ce wallahi tun lokacin ba wata aya da aka saukar ko hadisi da annabi ya ce a aikata kada, Sa'idu bin Musayyib ya ce wallahi sai mun aikata shi. To shi yasa mu dage mu dinga ɗabbaka sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, musamman a wajen targibi, wajen ayyukan kwaɗaitarwa. Kar ka gansu wasu ababe ne 'yan ƙanƙananu, idan kana yin su ranar gobe kiyama sai ka ga ladaddakin sun yawa, yawan ladaddakin sai su haɗu da ramar Allah sai ka samu aljanna. Allah Maɗaukakin sarki muna roƙonka da ka datar da mu daidai, ka sa mu dinga aikata ayyuka da ka yadda da shi, ka tsare mu kuma daga cikin ayyuka wanda baka yadda da shi ba. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada.
Wanda ne kuskure kuma Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illallah, nastaghfiruka wa natubu ilai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.